Anta Aisha ta yi magana akai gaskiya ne, ana yin ciko, ciko kuma sosai ake yin ciko, domin ni ga nauce ba jiyau ba. Dan yanzu a halin da ake ciki, ko gurin teloli idan aka je da wannan bambam din ake zuwa, tela ya auna ki, idan zai yo dinki sai ya haɗa har wannan bambam din naki ya auna. Tsabar bala'i wanda suke da shi na natural ma, yanzu idan sun je gurin teloli, kun riga kun saba wa teloli cewar idan za a yi muku dinki sai kun sa wannan abin ibarat din. Ka tsaya a yanda Allah ya ajiye ka mana, billahi lazi ana yin ciko. Batun a wani fito a kalubalance ta wai ciko kaza kaza ne, ana yi back and front ake yin ciko. Dan ni nan Murja akwai wacce na sani, kuma kin san kanki, aka ɗauke ki direct har gurin Abuja, aka tura wa mutum hoton ki nan ɗinki, kirjinki sun fito sun yi hani'an, bayan ki ma ya fito ya yi hani'an, kin juya, aka ɗauki hoton ki aka tura shi Abuja, aka ce a kai ki aikin cika cikakkiyar mace. A ranar da kika je ta jirgi kika je, amma bi iznillahi ta mota kika dawo. ₦3,000 ne da nawa ya auno ki, ya ce baya so, ashe duk ciko ne. Aure auren da ya mutu a sanadiyar irin wannan cikon, Allah yawa da shi. Don haka dole a faɗi gaskiya. In za a gyara a gyara, in ba za a gyara ba, billahi lazi za ku yi ta shan bakin ciki a gurin mazaje, ku za ku mutu da ciwon zuciya. An ta Aisha ma, bari ki jin gaya miki, ai a inda za ki ga inda ake buga ƙaryar ciko, sai Murja ta je ta iyo hoto ta juya baya. Za ki ga mata ana ta zuwa ana siyo bambam a Ibarat, 25 ne ko nawa ne, ana ta tuttusa ake. Idan aka siyo ba, idan na 25 din ba bai yi ba, har tsummo karai ake karawa ai kaza. Ni kuma wallahi tallahi ga danai na faɗa, ga danai duwawu ba in juya a ganna ni a haka ma gantali ne da gantali, je kanan je kanan shi ya cinye min, billahi lazi. Amma duka ahali na, family na, a je a kare musu kallo a ga yanda suke. Sannan idan kuma ku kun musa lallai cewa ba ciko kuke yi ba, to wani abu ɗaya za a yi: a fito ga baki ɗaya kwai da kwarkwata, a yi interview ga baki ɗaya matan. Idan a tamfa ne ki saka, in lace ne ki saka, in jallabiya ce ki saka, in ƙananan kaya ne ki saka, sai a juya baya ana tafiya ana ɗaukan bidiyo. Duk wanda kuka ga fa tana tafiya a sankama, duwawun ta fa babban yaman motsawa, baya jujjuyawa, baya ɗan sabar sabar, alƙur'an ciko take yi, ƙarya take, ciko take yi. Ai duk duwawu na gari cikakken cikakken wanda ba ciko aka yi mai ba, daga kin juya kin fara tafiya, insha Allah za a gan shi yana rawa yana motsawa. Amma sai dai ku ga mace nan ta ku in banda ma dan silbasiratu ne wasu da kuke kallo, gobe ku ga mace lami labi asan, gobe ku ganta da tudu, ku ba za ku gane ku yo kanku faɗa ba. Kullun ta Allah, abin da Allah ya baka da shi zaka rinka alfahari. To idan muka fito, za a fito a jujjuya baya ga baki ɗaya, wacce aka ga ya motsa nata ne, wacce bai motsa ba ciko ne da.
Assalamu alaikum warahmatullahi, barkanmu da warhaka. Na sake dawa a karo na biyu game da bidiyon da na yi jiya akan zancen ciko da na yi magana akai. Na ce yawanci mata suna ciko a wannan zamanin, matan kuma koma na ina ne yawanci ana yi. To, da gaske ne yawanci ana yi ɗin, ku da kuke yi, matan da suke yi sun san cewar haka ne. Sai na ba da shawara na ce mu daina takura kanmu, mu zauna da irin halittar da Allah ya ba mu. Waɗanda muke yi domin su ɗin, idan sun san cewar fa ba su da zaɓi, ga yanda muke, ga yanda Allah ya mu, za su haƙura su karɓe mu a haka. Ba sai mun yaudare su ba. Na yi imanin cewar ba za a rasa aurarraki da dama da suka mutu saboda yaudara irin wannan ba. Sai ka zaci ga yanda mutum yake, sai daga bayan an zo an yi aure sai kuma sai ka gane ba haka ba ne. Sai zaman ya ki daɗi. Na tabbatar da cewar ba za a rasa haka ya faru sau da yawa ba. Saboda abubuwa ne da suke faruwa sosai a wannan zamanin. Wasu tun suna yi ba a ganewa, ta kai ga an fara ganewa. Sannan da na yi magana ta cewa ne waɗanda suke yi. Matuƙar idan kin san ke ba kya wannan ɗabi'ar, ba da ke nake ba. Idan duk sanda ka ji ana magana aka ce ana magana nan ne da waɗanda suke yin abu kaza, to fa da iya su ake yi, ba a yi da kai da baka yi. Duk wanda baya yin abu aka ce ga da waɗanda ake yi nan, kar ka saka kanka a ciki, ba da kai ake ba. Wanda ake yi domin su aka ba su shawara, wanda shi ma ba umarni ba ne, babu wanda na aifa balantana in ba su umarni ko kuma in masa dole. Shawara na ba da ta fatar baki, na ce maza idan har sun kalli mata sun aure su, to su yi haƙuri da yanda suka same su, ko da a ce abin da suka hanga suka aure su domin shi, sun yi aure sun zo sun ga ba haka ba ne, to su yi haƙuri. Mata, ga abin da muke yanzu. Gaskiya na faɗa. Duk wanda yake yi da ma waɗanda ba sa yi, maganar da na yi jiya sun san cewa gaskiya na faɗa. Son zuciya ne kaɗai zai sa mutum ya ji haushin magana ta, ko kuma son zuciya ne kaɗai mutum zai sa mutum ya ce na faɗi ba daidai ba. Abu ne a bayyane fa yake fa, wallahi a bayyane yake. Yanzu tun ba a ganewa, da yawa wallahi sun fara ganewa. Saboda yau zaka iya yin wannan shigan ba tare da ka saka cikon ba, gobe sai ka zo kai wani shiga kuma sai a kalli ya za a yi dare ɗaya kuma a ga ka canja. So duka irin wani abu ne magana akai. Duk wanda ya ji haushi, dama jiya na ce zan yi bidiyo, amma a yi haƙuri a gafarce ni.
Na sake bidiyo, na sake repeating abin da na faɗa, kuma na ce duk wanda ya san baya yi, ba da shi nake ba. Waɗanda ma suke yi, shawara na basu. Idan kaga zaka ci gaba da yi, falillahi alhamdu, sai ka ci gaba da yi. Amma dai ni na faɗi abin da zan iya faɗa a fatar bakina. Ban yi bidiyo da niyyar in ciwo kowa mutunci ko kuma in zagi kowa ba. Ko kuma masu zuwa, wanda yayi da wanda bai ba, kuna musu comment, sun ce kuna musu comment, kuna ce musu mutunci. Ku gane akwai waɗanda suke da na gaske, akwai waɗanda ba su da na gaske. Ba lalle ku iya ganewa a haka ba. Kawai dai su sun san kansu masu yi, marasa yi ba kuma sun san kansu. Kawai dai shawara na ba su, da masu yi nake, sun san kansu, za su iya gyara in Allah ya taimaka. Ina muku fatan alkhairi. Sannan kuma da Allah, idan an ji haushi, a yi haƙuri a gyara ko. Na gode, ina mai sake bada haƙuri da Allah a yi.
Assalamu alaikum. Sunana Khadija Karima a cikin shirin Izzar So. Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, tare da jawo musu rauni a halittarsu daga kan maza har zuwa mata. Don haka idan kun kasance a cikin wannan rukunin, to wannan cibiyar ƙarƙashin jagorancin Dr. Abdullahi Yunusa ta yi tanadin magunguna na musamman don magance illar da masu aikata wannan ɗabi'ar take haifar musu.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.